'Yan Najeriya, a yi zaɓe ba da faɗa da zub da jini ba.
'Yan Najeriya, a yi zaɓe ba da faɗa da zub da jini ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallo da bibiyar mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin mu na wato fashin baki kan lamarin siyasa, wanda har yanzu ba mu gushe ba muna jihar Kano. Tashar New Africa TV Hausa tana tattaunawa tare da jigajigai kuma manya-manyan mutane waɗanda suke da wato masaniya ko kuma suke da ilimi kan abin da shafi sha'anin siyasa da rayuwa ma gabaki ɗayanta. A tare da ni yau akwai Alhaji Abdulkarim Rabi'u Darma, wanda insha Allahu za ku saurari ko kuma za ku ji ku gani daga gare shi abin da zai isa mana da shi na sako da zai amfani mu game da abin da ya shafi ita siyasa karan kanta da kuma wato ɗaga sha'anin zaɓe da aka yi zuwa sati ko mako mai zuwa, tare da shawarwari da za su amfani samari da matasa, maza da mata, kan abin da ya shafi yadda za su a tafi da waɗannan zaɓuɓɓuka domin cimma abin da yake shine jigo, wato sakamako ko kuma shugaban da zai kasance wato shine ya lashe wannan zaɓe. Sai ku biyo mu domin jin yadda firar tamu za ta kasance. A ranka ya daɗe, muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Masha Allah, wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masha Allah.
To Alhaji, gashi ana cikin kakar gudanar zaɓuɓɓuka ko kuma siyasa. Kusan faɗin Najeriya kakaf, arewacinta da kudancinta, al'amura gabaki ɗaya sun tsaya cak, hankalin kowa ya juya kan sha'anin ita wannan siyasa. To kuma bayan mutane suna cikin wannan kace nace kuma za a yi shirin zaɓe, sai gashi kuma aka wato ainihin ɗaga wannan zaɓe. To kafin mu zo wurin abin da ya shafi ainihin ɗaga zaɓe, muhimmancin ita siyasa a cikin al'umma da yadda ya kamata mutane su riƙo da ita, domin kusan ita ce yanzu makamin da ake amfani da shi domin kaiwa ga ainihin wato gaci. Wani tsokaci za a yi wa mutane akan haka?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To ita dai siyasa haƙƙi ce ga kowane ɗan adam. Musamman ga mu musulmai, muna buƙatar mu haɗa kanmu mu tabbatar da 'yancin kanmu a inda duk muka samu kanmu. Ita siyasa irin ta wannan zamani ita ce za ta baka rinjaye matuƙar kai amfani da damarka. Kamar yadda ita gwamnati ta tsara, duk ɗan adam yana da haƙƙi ije ya sa ƙuri'a don ya zaɓi gwamnatin da ta yi daidai da ra'ayinsa. Rashin zuwa zaɓe, ka naƙasa ra'ayinka, ka naƙasa ra'ayin al'ummarka, sannan ka naƙasa 'yancin da ya kamata a ce ka mallaka a gwamnatance. Saboda haka alheri ne ga mutum duk abin da aka ce civic right, wato haƙƙin ɗan adam a ƙasa, ya tsaya ya kare shi. Ita wannan rijista daga farkonta har zuwa sanda za ka je ka sa ƙuri'ar tana da mahimmanci ƙwarai da gaske, domin in babu ita za a iya mulkakka bisa rinjaye. Saboda haka haɗin kai da ake so shine musulmai su haɗa kansu su kare huruminsu na musulunci. Wannan ƙuri'a da ita ake yaƙi, da ita ake fita filin daga a yaƙi wata aƙida wadda ake ɗarɗar a kanta. Saboda haka daidai ne duk wani mutum ya tabbata cewa wannan ƙuri'a ya yi amfani da ita a lokacin zaɓe, ya je ya zaɓi wanda ya ga ya yi daidai. Alhamdulillah dai duk musulmai ne guda biyu suke takaras. To amma a duba sahihanci, domin sahihanci shine zai baka 'yanci ko zai tanadan maka rayuwarka ta gaba. To wannan shine ɗan tsokaci da zan yi. Saboda haka musulmai duk inda suke, musamman na Najeriya, lokaci ne da ko da an ɗaga zaɓe ba fushi za ka yi ba. A'a, lallai ranar duk da aka ɗaga ka fito ka bi layi, ka jure wannan wahala, ka tabbatar ka sa ƙuri'arka. Ita ce 'yancinka, ita ce 'yancin al'ummarka, ita ce addininka kuma.
To Alhaji, wani lokaci matasa musamman da ake hange ko kuma da ake amfani da su, lura da gajeren tunani ne da su ko kuma tunaninsu baya ɗaukar dogon zango wurin hangen abin da ya kamata ko ya dace, kamar yadda ake karin magana cewa Abin da babba ya hango daga kwance, wai yaro ko da ya hau dala da Goron Dutse, tunanin ba ɗaya ba ne.
Gaskiya ne.
To wai a wasu manya sukan buga misali su ce wai idan mutum yana so ya gano tunanin da ake cusawa matasa ko yara ko samari cewa ai duk musulmi ne ke takara, ko kuma duk lokacin da aka samu musulmi biyu suke takara, ai kana da zaɓin ka zaɓi koma wanne ne saboda duk musulmi ne. To amma wasu suna buga misali cewa ai misali mata ko kuma kasuwa, idan ka shiga shagon atamfofi za ka ga duk atamfofi ne a cikin shagon, kuma ba mamaki duk kuɗinsu iri ɗaya, amma ko da a natsuwa za ka ji kalar kaza ta fi burge ka, kuma kala kaza ta fi ma'ana, sai dai ka tsaya ka zaɓa, ka tantance. Ma'ana kenan ko da a jinsin abu kala ɗaya akwai buƙatar a dubi nagarta da kuma dacewa da abun da ya kamata tsakanin abubuwan guda biyu, tunda dole za a samu wani ya fi ɗaya.
Haka yake.
To masha Allahu. Alhaji, muna fata Allah ya sa mu dace kuma ya mana zaɓi na Bayan bayyanuwar misali zaɓe ko kuma sakamakon zaɓe, a misali wani irin hasashe kake da shi akan cewa idan zaɓe ya bayyana ko kuma sakamako ya bayyana aka ce wane ya ci ko kuma wane bai ci ba, akwai wani hasashe da ake yi na yanayin karɓar sakamakon ga su mabiya, ma'ana 'yan ƙasa?
Amin, amin. Ai ƙwarai kuwa, idan ka dubi irin tagomashin kamfen da ake yi,
Eh, ma'ana yaƙin neman zaɓe.
Yaƙin neman zaɓe, daga nan za ka fahimci inda 'yan Najeriya hankalinsu ya karkata. Kusan duk ƙasashen duniya in ka kalli yadda ake yanayin kamfen, za ka ga akan samu wannan a karɓe shi ko kuma wannan ya samu naƙasa a ciki. Saboda haka idan ka kalli yadda siyasar Najeriya ta nuna, kusan ta fi nuna ga shi jagora na yanzu, shugaban ƙasa. Sannan abin da ya sa za ta fi nuna saboda irin ayyukan da ya bijirar a 'yan shekarun da ya hau mulki, da samun tsaro da aka yi a ƙasar nan, da kuma hatta su matasan, hanyoyin da ya fito da su na samun aikin yi, shi kansa wani abun alfahari ne in ka kalli rayuwarmu ta baya. Ta tsayuwar fitilar nan wadda da ba ma samun fitila ta awa 2, amma hasken wutar lantarki nan, amma yanzu alhamdulillah za ka ga za ka samu aƙalla awa wajen 12 kana da wuta wadda za ka mora.
Hasken wutar lantarki. Masha Allah.
To irin waɗannan abubuwa da yawa wanda suka wanzu lokacin mulkin nan nasa, ai abun lura ne.
Gaskiya ne ƙwarai da gaske.
Matashi, kwanciyar hankalin matashi shine zaman lafiyar iyayensa. In aka ce iyayenka ba su da zaman lafiya, kai ma baka da zaman lafiya.
Haƙiƙa babu shi.
Saboda haka idan matashi yana da hankali, abin da ya ga manyansa suke yi shi zai ɗauka.
Ƙwarai da gaske.
Domin ba za su nuna masa hanyar da zai cutu ba a rayuwarsa.
Tabbas, tabbas.
Saboda haka kiran da zan ga matasa shine su kwaikwayi na gaba da su in suna so rayuwarsu ta yi kyau.
Haƙiƙa.
Wataƙila za a zo a ce muku ai kaza, ai kaza, a to wannan ba shi ba ne. A'a, me manyanku suka tsai da ku a kai.
Haƙiƙa.
Duk ƙasar duniya tana amfani da na gaba. Da na gaba ke cewa akan ga zurfin ruwa.
Ƙwarai da gaske. Zurfin.
Saboda haka matasa, abin da iyayenku suke ta yi suna ƙoƙari ne su ja ku zuwa hanya mafita, ba hanyar da za ta ɓare ba.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka gamsuwar da aka samu a ƙasar nan, daga mu har abokan zamanmu, za ka ga kowa ina yabon shi shugaban ƙasa saboda irin ayyukan da yake na alheri. An yi titunan nan, an hassasa zaman lafiya a kowane ɓangare na ƙasar nan. Sannan haƙƙin mutane, hatta gwamnonin jihar Najeriya ba wani lokaci da za su ke karɓa haƙƙinsu fiye da wannan lokacin na mai girma shugaban ƙasa.
Ma'aikata kenan.
Eh, saboda haka ai ana ƙidaya irin ƙoƙari da kishin ƙasa wanda shi mutumin nan Allah ya tabbatar mana a kowa ya shaida Allah ya bashi wannan ƙwazo a kai.
Haƙiƙa.
Saboda haka daidaituwar ƙasa ba zai yiwu ba sai matasa sun ba da haɗin kai ga na gaba da su. Za a samu gwamnati wanzazziya wadda za ta kawo zaman lafiya da walwalar rayuwarsu.
Ƙwarai da gaske.
To amma aka ce matashi ya bar layin na gaba da shi, to ba shakka zai shiga iya samun kansa a cikin wani hali. Su na gaban nan Su suke so su gina maku ƙasa wadda za ku zo ku rayu a ita cikin nutsuwa da jin daɗi da samun biyan buƙatun abin da kuka sa a gaba kai. To in kuka ƙi bin maganar su, to za ku shiga hanyar da za ku zo ku kuntata, ku zo kuna nadama, da na so ai da na bi na gaba da ni, kamar yadda suke mana tarbiyya, wanda watakila a sannan su ba su ma dama fighting inda suke sun riga sun rayu. Su ku suke so su jawo alheri don kuma ku ɗanɗani arziki irin na ƙasar ku. To yanda kuka ƙi bin su kuma Allah ya sa suka gushe, kuka zaɓi abin da yake ba daidai ba, to ai kaga an shiga wani hali na la haula wala quwwata.
To Allah ya samu. Kai to idan muka yi duba da wa'annan wato bayanai da kai kan abubuwan ci gaba da kake ganin shi ainihin shugaba ƙasa mai ci yanzu ya gabatar da su da ya kamata a ce al'umma sun yi na'am da su.
Na'am na'am
Shin a wasu jihohin za ka samu kuma suna kukan rashin wa'annan abubuwan. Shin kana ganin abu yana da alaƙa da wato jajircewa ta shi gwamnan jihar Kano watakila, ko abun yana da alaƙa da shi wurin ba da goyon baya ga abin da shi shugaban ƙasa ya yi, shi yasa al'ummar jihar Kano take ganin wannan abun a ƙasa cewa lallai shugaban ƙasa ya taka rawar gaban hantsi da ya kamata talaka a ce ya gane ta ko kuma yake kan ganin ta, ko kuma a'a kana ganin abun dai daga ainihin can ƙasar da sama ne gabaki ɗaya?
A'a, in ka lura, to ba ma wai gwamnan da yake APC ba, gwamnan da yake PDP ma akwai ci gaban da ya samu wanda lokacin da PDP ma take kan mulki ba ta samu ba. Saboda shi dai shugaban ƙasa na farko ina ƙarfafa musu su riƙe al'umma kamar yadda ya riƙe su, yake ba su haƙoƙinsu. Kuma shi kamar Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ayyukan da ike yi na alheri a jihar Kano, dan dai ma ba mai kwazo ba ne da gaske, amma duk wanda ya kewaye Kano ya ga irin abubuwan da yake na alheri ba zai ƙi yaba masa ba, gaskiyar magana. Yauwa, sai dai ita Kano wani fage ne na siyasa. Dama can siyasa baka yi ba, an riga an wa mutane wannan tarbiyyar. Ko me gwamna zai yi, ko me ci gaba za ka kawo, ƙarshe a zuwa ce ma to me kai? Wannan ita ce siyasar Kano ce. Saboda haka wannan ba shine abin la'akari ba. Abin la'akari shine yanayin da aka samu canji na alheri, ayyukan da mutumin yake yi da alheri da mutane suke samu, da musamman ma na ƙasa, masu ƙosai, masu waye, ana taimaka musu, masu ƙaramin ƙarfi duk inda suke ana agaza musu, kai ɗaurarru ma ina ganin ana aika ana taimaka musu, ana kuma bin waɗanda suke da ƙarancin gata a biya musu waɗansu haƙoƙi don su samu 'yancin kansu. Saboda haka ai shi abin da ake buƙata dama ga shugabanci tausayawa. Abin da ake nema shugaba ya tausaya na ƙasa, shi kuma na ƙasa biyayya ga wannan shugaban. To wannan su ne abubuwan da ya kamata. Kuma in ka kalli kamar ƙasashen kuɗin kansu, ina jin shi shugaban ƙasa ya yi musu ayyuka ma na federal government wanda tun da can sama da shekara 40 ma ba a yi musu ba. Titunan nan in ka saba shiga ƙasashen kudu zaka ga ba su da ingantaccen titi kamar da yake arewa. Amma wallahi wannan nasa, alhamdulillah, zaka ga tituna an yi su luwai-luwai masu daraja, masu tsada. Eh, babu zancen babu, ya kusan ya kori kabilanci. Yau darajar mu Hausa a ƙasashen kuɗin nan ai ta daga hawan wannan bawan Allah a gani. Saboda haka ba magana ce ta ƙasa ta zan ci moriyarta. Eh, ba wai ra'ayina ina son wane ba, wannan son wane daban, wanda kuma zai kama alheri daban. Eh, wannan shine abubuwan da yake muhimmi. Saboda haka ita siyasa yanzu kamar shi wannan daga zaɓen da aka yi, ai kaga kusan an sosa wa kowa rai, domin kowa yana ayyana cewa a wannan Asabar ɗin Allah da Buhari ya kuma zama shugaban ƙasa. To kuma Allah ya kaddara wannan ta auku, kuma aukuwa sai muke ganin ma alheri ce, domin yawancin mutane sun ƙara jajircewa kan za su je su fita su sa ƙuri'a. Ba sa ƙwarai kuwa ba, eh, an ƙara ma ba su ƙarfin gwiwa. To muna fatan Allah ya ɗorar da wannan mulki nasa, kuma mutane su yi haƙuri, su dubi ra'ayinsu, su kuma dubi 'yancinsu da makomar ƙasa wanda ita ce muhimmiya. Eh, saboda haka muna ganin Allah da zaɓen da zai zo na ranar Asabar, muna sa rai albarka manzo Allah za a kaɗa wa Janar Muhammadu Buhari Ƙuri'a a bisa kishinsa da ake yi.
To masha Allah, daɗe muna godiya matuƙa.
Masha Allah.
Daga ƙarshe, wani kira za a yi wa al'ummar jihar Kano da Najeriya gabaki ɗaya gurin ganin sun bibiyi tashar New Africa TV domin samun bayanai da suka shafi ƙasar, ma'ana Najeriya gabaki ɗaya, ɓangaren ilimi, nishaɗantarwa, harkar wayar da kai, kishin ƙasa da wannan tsokaci da aka yi?
To alhamdulillah, kamar yadda muke kallon ita New Africa Hausa TV, ba alfahari ce a ce tun daga Sudan an zo ana hasko abubuwan da suke gudana na Bahaushe, kuma musamman nan Kano. Ita Kano wata jiha ce da ta tara ainihin Hausa gaba ɗaya, ta haɗa kowace irin Hausa a nan, da al'adar Bahaushe, da kasuwancin Bahaushe, da ilimin Bahaushe, da ɗabi'a da tarbiyya, kusan duk tana Kano. Za mu so a ce ma ita New Africa TV ta zo ta kafa a wannan irin talabijin domin ta ƙara fito da irin aƙidu da al'ada da ɗabi'a da tarbiyya ta Bahaushe. Ci gabanmu ne, domin duk mutumin da duk inda ka shiga a duniya za ka ga Hausa Allah ya ɗaga ta. Hatta a ƙasar Turawa sun ɗaukaka harshen Hausa, za ka watsa labarai da shi a America haka, a Faransa haka, a Jamus haka. To ai kaga wannan tagomashi ne Allah ya mana. Muna da daraja ƙwarai a cikin duniya. Saboda haka wannan program da kuke abu ne mai kyau, kuma zan kira hankalinku lallai ku matsa lamba ku shigo Kano. Kano wuri ne na kasuwanci, Kano wuri ne wanda yake touching ɗin kusan ko'ina, yana taɓa ko'ina a ƙasashen duniya. Musamman ka shiga kasuwar Kurmi, kasuwar Ƙofar Wambai, da kasuwoyi wanda waɗansu abubuwan ba za ka gansu ba sai ka zo irin kasuwar mu ta ƙasar Hausa. So za ka so tari za ka ga daga Libya ne, daga Algeria ne, daga Tunisia ne, daga Saudiya ne, ana zuwa ana neman irin kayayyaki irin namu wanda suke dole sai ka zo a ƙasar Kano, ka je kasuwanninmu, za ka samu irin waɗannan abubuwa. Saboda ka alheri ne babba. Ita kuma wannan New Africa Hausa, gaskiya ba alfaharinmu ce, ba ce wadda za mu roƙi Allah ya sa ku zo ku kafa mana irin ta a nan, domin ku fito da irin kasuwancin da muke yi, da irin al'adunmu wanda muke yi, da kuma irin gwagwarmaya ta siyasa da ake yi a jihar Kano. Ita Kano center ce ma ta siyasa, domin yawanci hatta siyasan nan da kake gani, in Kano ta ɗauka, wallahi duk ko ina sai ya je, saboda kowane ɗan jiha za ka gan shi a Kano, kowane ɗan Afirka za ka gan shi a Kano. Yanzu ka je kasuwan nan ta Dawanau, abun sha'awa shine za ga yadda ake ɗiban kayan abinci. Ko iya nan ka tsaya za ka san wannan an samu arziki a Kano ba kaɗan ba. Za ka ga motar Libya, za ka ga ta har ta Sudan ɗin nan akwai ta wallahi, wanda suke zuwa su siyi kayan abinci. A gani, saboda haka abin alfahari ne ƙwarai da gaske. Ku ci gaba da wannan tsare-tsaren da kuke yi, muna jin daɗinsa, kuma muna fatan za ku ƙarfafi Islamiyya schools da suke unguwoyinmu. A Kano tana cike, tana ta jima tana horar da ilimi na Musulunci, musamman kan Islamiyya ɗin nan. Tari za ga 'ya'yan ba sa zama, da safe za su je makarantar allo da ko ta boko, da rana za su zo su tafi makarantar allo, da daddare kuma za su je su yi makarantar Islamiyya. Kuma a ƙoƙarin da mutanenmu suke, na ga ita kanta hukumar Najeriya tana ƙoƙari ta kafa a board, ta kafa wata hukuma wadda za ta riƙa lura da Islamic education, Islamiyya schools. To waɗannan makarantu ne wanda malamanmu ko almajircinmu yasa ake yin su ba tare da tallafin gwamnati ba. Mutane ne suka haɗu don su raya Musulunci kuma su raya tarbiyya da ilimi na Musulunci suke yin sa. Kusan duk dare yaro da ya ci abinci da dare zai kama hanyar ta makaranta, ba zai taso ba sai kamar 10, dab da lokacin da zai zo ya kwanta ya bacci. To waɗannan abubuwan gaskiya suna buƙatar tallafi, musamman na irin programs ɗin nan naku na Hausa, a ƙara ganin cewa Bahaushe a mutum ne mai tsari, ba da kai ke zaune ba. Tuni ina da iliminsa, ina da tarbiyyarsa ta ilimi, kuma a cikin haka Allah zai taimaki al'ummar tamu ƙwarai da gaske.
To masha Allah. Kai da Allah maɗaukin sarki ya tabbatar mana.
Amin, amin, amin. Amin, amin,
Za ta yi riko da wayannan shawarwari.
Ai ƙwarai ko ƙwarai, zan ƙarfafa muku. Kaga akwai sana'o'i da suke buƙatar talla. In kuka shigo Kano akwai za ku mori waɗanda, kamar in ka shiga kasuwar Kurmi na akwai 'yan littattafai. Ba littafin da ba za ka samu ba.
Na ilimin addinin Musulunci. Kai ka ce ma ai a nan ake rubuce-rubucen littafin. Za ka ga abubuwa dai gwanin sha'awa, ga kamar raƙuma, za ka zo ka samu kayayyakin raƙuma a nan kasuwar Kurmi. Za ka samu abubuwa na al'ada wanda an daɗe ma waɗansu ma sun mance da su saboda fitowar zamani. Kuma Allah ya ba wa matasanmu hikima da basira. Wallahi in ka ga ta wannan wayar, in ka ga yadda suke sarrafa ta, abin zai baka mamaki. To gaskiya shigowar ku da kutsa cikin al'ummar mu ta Hausa, za ku fito da basira da hikima da irin fikira da Allah ya ba mutanenmu da yawa ƙwarai da gaske.
To Allah madaukakin sarki ya dafa mana. Ina ganin za mu datse
To Allah ya agaza, Allah ya taimake mu, Allah ya taimaki ƙasarmu, Allah ya taimaki musulunci gaba ɗaya.
To amin, amin.
Na gode ƙwarai da gaske.
Jama'a, kun ji yadda ta kaya tare da Alhaji Abdulkarim Rabi'u Darma, a tare da shi a cikin wannan wato tsokaci da ya na gajeren lokaci, da fatan Allah madaukakin sarki ya amfane mu kuma ya ba mu ikon yin riko da abin da ya faɗa. A madadin kowa da kowa, masu ɗaukar hoto da masu haske da masu ba da umarni, ni Umar Isa Alfaruk da na shirye shirin na gabatar nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar New Africa TV Hausa domin bunƙasa nahiyar Afirka. Sai ku saurare mu ko kuma ku tare mu a shiri na gaba. Ku huta lafiya.
'Yan Najeriya, a yi zaɓe ba da faɗa da zub da jini ba.
'Yan Najeriya, a yi zaɓe ba da faɗa